Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 24 ga watan Janairun shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin shi wannan shiri na wannan rana. Haka zalika, muna ci gaba da yin roƙo ga mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. An yi wani lokaci maganganun da ake kwaɗi ana ƙarawa sun sha bambam nesa ba kusa ba da irin waɗanda ake kwaɗi a halin yanzu. A wani lokaci ana ambaton cewa Jamhuriyar Nijar ta zama shakalla watan sallah abin bege. Cikin daɗin rai ƙasashe suna neman hulɗa da dangantaka da wannan ƙasa tamu. Me ya kawo haka? Irin ci gaban da ake gani ya sayo kai ta fannoni daban-daban. Kamo kiwon lafiya, diflomasiyya, tattalin arziki, zamantakewar jama'a, kwanciyar hankali da tsaro, harkar ilimi, tarbiyya da dai sauransu. Saɓanin abin da yanzu ake gani ana kwaɗi ana ƙarawa, sai dai ana kwaɗin an sace mutum kaza, ko kuma a'a an saki bama-bamai gari kaza ba da gangan ba, ko kuma a'a an zo an sace busashe, an zo an yi masa an yi sure, abubuwa dai kai dai ga su nan. Ana zancen a yi ƙoƙari a ɗebe ma ƙasarmu takunkumi na karya tattalin arziki, talauci ya yi yawa, mun zama saniyar ware. Menene ya ja wannan al'amari? A iya cewa lamarin da ya faru a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne, wanda a sanadiyar haka komi ya tsaya cik. Da ka ji zancen an ce mu da tarayyar Najeriya akwai hanyar jirgin ƙasa da za a yi daga Kano zuwa Maraɗi, akwai magana hanyar RTA, akwai magana hanyar Mararraba Ingal zauwa a Matattal, maganar Mararraba Kau, gashi nan abubuwa irin na ci gaba iri-iri. Abin da ya maye waɗannan kalmomi masu daɗin ji ga kunnuwa kuma suna daɗaɗa zuciya shine zage-zage da soke-soke da ƙaryace-ƙaryace da tozarci da cin mutuncin juna. Kowa ya jiya, ya gani, da gaske ne, ba ƙarya ba kuma ba gatan-gatanan ku ce ba. Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya mai da hankali sosai wajen bunƙasar da ɓangaren ilimi, tarbiyya. Kamo daga irin abubuwan ci gaban da aka gani sun fara faruwa cikin jami'o'i daban-daban na wannan ƙasa tamu mai albarka. Kamo daga fasahar nan ta gina makarantu guda 100, makarantun kwana na ɗiya mata, domin magance matsalar da ɗiya mata suke fuskanta cikin ƙauyuka, wanda hakan ya yi sanadiyan rashin samuwan cikakken ilimi a gare su. Wannan fasaha ta gina makarantu 100, makarantun kwana, an ga ta aihi ɗa da ido, ta ba da sakamakon alheri. Saboda an ga yadda hankalin uwayen yara ya kwanta cikin ƙauyuka daban-daban inda aka fara jarraba wannan fasaha. Kowa ya cika da murna da farin ciki lokacin da aka ga an kama hanya tiryan-tiryan na maye gurbin ɗakunan karatun zana da yawansu ya kai 36,000 a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar, ta hanyar gina ɗakunan karatun boko irin na zamani kala-kala iri-iri. Ga akwai ma wani tsari da aka hiddo ƙarƙashin wannan farjen nan da ake ce ma LIR, wanda aka yi wasu ɗakunan karatun boko irin na zamani ne, suna da intanet, yanar gizo da dai abubuwa waɗanda za su kwantar da hankalin ɗalibanmu, su ba su damar gudanar da bincike mai zurfi, su yi tahiya kafaɗa da kafaɗa da ci gaban zamani. Kowa ya gani a shekara ta 2022 ɗakunan karatun boko 331 aka ƙaddamar da aikin gina su, kai hasili ma aiki ya kankama gadan-gadan, mutane sun gani a ƙasa, inda aka hidda zunzurutun kuɗi da yawansu ya kai miliyan sama da 24,000 na sefa. Domin a nuna cewa lalle da gaske ne an ɗarma anniya ta neman ci gaba ta hanyar bunƙasa ilimi, tarbiyya. A shekarar 2023 aka ƙaddamar da gina wasu ɗakunan karatun boko da yawansu ya kai 3,999, wanda nan ma aka hidda maƙudan kuɗi, wuri na gugar wuri, har sama da miliyan 54,000. Kai kowa ya gani da aka ɗauki ƙudurin doka na sake salo a yi ma ci gaban ilimi kwaskwarima domin a ƙara inganta shi ta hanyar bayar da horo cikin makarantun horar da malaman koyarwa. An ga ci gaban da aka samu inda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya ya zamna da masu ruwa da tsaki ɓangaren ilimi domin a yi ƙoƙari a saka malaman boko da yawansu ya kai sama da 63,000 daga aikin kwantarage a maida su cikin aikin dindindin. An fara ganin sakamakon alheri, duk da cewa ɓangaren ilimi, tarbiyya abu ne wanda ke buƙatar sai an ɗauki dogon lokaci, wanda cikin shekaru 5 za a kashe wuri na gugar wuri sama da miliyan 400,000 da 'yan kai domin a gani cewa waɗannan ɗakunan karatun boko na zana batunsu ya zama sai dai mai da faɗi. Waɗannan abubuwa sun tsaya cik. An yi asara har ba iyaka, kamo daga Projet LIRE wanda aka yi asarar kuɗi sama da miliyan 221,000. Bankin BID da BADEA an gani an yi asarar miliyan sama da 82. Fondation ASR an yi asarar sama da miliyan 1,000 da wasu ɗaruruwan miliyakka. BOAD an yi asarar sama da miliyan 22,000. Kowa ya jaye hannun shi. Kaɗan kenan daga cikin irin koma bayan da al'amarin 26 ga watan Yuli ya haifar a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Shin jama'a, ci gaba da rungume hannuwa za a yi ana kallon su? Suna yin ƙaryar sahe daban, ta marece daban, su yi gabas, su yi yamma, sun rasa inda za su dafawa. Gashi nan asiri sai ci gaba da tonuwa yake, bayanai sai hitawa suke hili ƙiri-ƙiri ƙarara. An gane waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa ne. Kaki ne kawai ke gare su irin na sojoji, amma kanuwan nan nasu na 'yan siyasa ne. Duk mai hankali gami da tunani yau ya san inda aka sa gaba dangane da wannan al'amari na wannan ƙasa tamu mai albarka. Ƙasa tana ta taɓarɓarewa, al'amarin ƙasa yana ta ƙara lalacewa, 'yan ƙasa sun shiga halin wani iyasu, amma har yanzu akwai mutanen da su sun ce sun ji sun gani. Maganar a saurari duniya da ƙungiyoyin ƙasashen duniya, maganar a zo saman teburi a sasanta a gani shin ina ne mahita. Kai gurguso ni in gurguso, mu gamu akan fahimta guda domin tsirar da wannan ƙasa mai albarka. A'a, wasu sun yi tsayin gwaman jaki, su wannan ba ta gyara su. Kenan wannan ita ce hujjar da ke gare mu ta cewa ba da gaske ne ba muna son ci gaban ƙasarmu ta Nijar. Inda muna ji, muna gani, muna kuma saurare, wasu ƙwarorin mutane ba su taka kara suka karya ba sun hancakalar da ci gaban ƙasarmu ta Nijar domin biyan buƙatar kansu. Ba mu gajiya da kai kukanmu zuwa ga mahaliccin kowa da komi, ya agaje mu, ya agaji ƙasarmu. Ya yi mana katangar ƙarfe tsakaninmu da duk wani ku wata, ku wasu da kenan suna manaƙisa suna ƙarawa domin biyan buƙatar kansu. Allah ka kuɓutar da jamhuriyar Nijar, wasu daga cikin 'ya'yanta da ta yi musu wando don musu riga, amma suke nan suna mata godiyan maye. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.